Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Abin da za mu tattauna shi ne, ko za a iya cewa abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa, game da zancen ba da rancen 'yan makaranta ne da za a ba su domin rage wasu hidindimu na makaranta da kuma biyan kuɗin makaranta da sauransu. Sannan an ce wannan bashin za su biya shi ne bayan sun gama karatu da shekara 2. Shin shugaban ƙasa yana da tabbacin za su samu aiki bayan shekara 2? Gashi dokar ta ce idan har mutum bai biya ba za ta kai shi ga ɗauri na shekara 2 ko tara. Shin akwai gata a wannan lamari? Abin da za mu tattauna kenan da wasu tambayoyin da muka tanada domin baƙin namu da za mu tattauna tare da su, kuma muna tare da Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, barka da zuwa.
Masu saurare, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci.
Sannan muna tare da Barista Umar Ɗanbaitu. Barista.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, kun ji shimfiɗar da na yi, abin da za mu tattauna kenan. Bari mu je gurin Comrade kafin mu tafi gun shari'a. Mu ji me shari'a za ta ce. Wannan batu da na yi magana a kai, gata aka yi wa su yaran nan ko kuwa dai akwai wata matsala a ƙarƙashin ƙasa?
To Anty Lami, a gaskiyar lamari dai bana kallon abun nan a matsayin cewa gwamnati ta biyo wata hanya wacce za ta iya sauƙaƙawa su al'ummar ƙasa domin su samu ilimi cikin sauƙi, duba da irin tsare-tsare da yadda ita kanta gwamnati take gudanar da al'amuranta. Na farko, daga shigowar wannan gwamnatin ta shi sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kowa ya san cewa ta shigo ne a wani yanayi wanda gwamnatin baya ana zargin cewa ta yi wadaƙa da kuɗaɗen ƙasa. Kusan duk abin da ƙasar take samu, ƙasar kusan kamar tana tafiya da baya ne. Kamar duk wani naira 100 da Najeriya za ta samu, wajen naira 97 ana biyan debt services ne. To akwai irin waɗannan matsatsalun da dama. Ita kanta gwamnati tun kafin ta shigo tana kukan cewa ba ta da isassun kuɗi a hannunta. Ita kanta gwamnatin baya, wacce ita da kanta ce ta yi wannan ɓannannukan da ake zargin ta yi na wadaƙa da dukiyar mutane, za ki ji cewa a daidai lokacin da za ta bar gwamnatin take yunƙurin janye hannunta kwata-kwata daga ilimin da ya shafi jami'a. Wato akwai wani kuɗi da ake ce masa tuition fee. Tun farkon gwamnatin ma kan ta sami irin wannan matsalar ta yi yunƙurin cire wannan tuition fee ɗin a ƙarƙashin jagorancin wani sanannen malamin jami'a da ake ce masa Dr. Babalike. Daga baya dai ko sauya tunani ta yi, ta ga cewa bari ta bar abin sai a ƙarshen gwamnatin. A ƙarshen gwamnatin, bana mantawa, akwai lokacin da aka yi hira da shi kansa ministan ƙwadago, wato Ngige, wanda yake bayanin cewa ya tabbata ba za su bar gwamnati ba sai sun ba wa harkar ilimin jami'a total and 100% autonomy. Sun ba shi cikakkiyar 'yancin karan kansa, babu hannun gwamnati da za ta taimaki 'ya'yan talakawa a ciki. To daga shigowar wannan gwamnatin sai ta ce za ta ba da bashi. To abin tambaya na farko shine, ina kuɗin ma da gwamnatin za ta ba da bashi? Na farko kenan. Kin ga dai daga shigowarta abin da ta fara yi shine yi wa al'ummar ƙasa matsar gyaɗa ta yadda za a tatsi kuɗi a hannunsu domin gwamnati ta gudana, shine ta ƙarin farashin man fetur da wajen kaso 275. Irin wanda a tarihin Afirka babu wata ƙasa da na taɓa jin labarin cewa lokaci ɗaya an zo an yi wa 'yan ƙasar irin wannan matsar gyaɗan lokaci guda aka ƙara musu farashin man fetur. Duk da kasancewar akwai waɗansu masu nazari waɗanda suke yi wa harkar kanikanci, amma har yanzu babu wata hujja ɗaya-ɗaya da za su yi amfani da ita wajen su kare kansu akan cewa wai Ko an janye tallafin man fetur ko wani abu, ba maganar janye tallafin man fetur. Tallafin man fetur an janye shi tun watan 6 ne a shekara ta 2016 ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari, aka ƙara farashin man fetur daga naira 87 zuwa 145. Saboda haka ba wannan maganar. Na farko, daga shigowar ta, magana ɗaya dai wacce za a iya 'yan ƙasa za su iya yarda da ita shine ƙarin farashin man fetur. Kuma daman ɗayan biyu ne, manazarta sun yi bayani kan cewa option biyu ita gwamnatin gare ta: ko ta yi wa talakan ƙasa matsar gyaɗa, wanda talakan a yanzu ya kai magaryar tikewa da babu komai a jikinsa, in ma ka matse ba za ka samu man ba, sai dai ka matso jini, ko kuma ta yi karatun baya, ta bibiyi yadda aka yi wadaƙa da dukiyar mutane a gwamnatocin baya, yadda aka yi wasan kura da tiriliyan tiriliyan tiriliyan, wane kaza an kashe kaza a tiriliyan a iska.
Ya bushe.
To kuma gwamnatin da alamun cewa ta ɗauki matsayar cewa za ta yi wa 'yan ƙasa matsar gyaɗa a jikinsu, za a ƙara fito da kuɗin da za a gudanar da gwamnati. To kin ga a daidai lokacin da gwamnatin da take irin wannan abin ta dawo ta ce maka wai za ta ɗau nauyin biyan bashin karatun jami'a, to da me? Dole manazarta za su yi zargin cewa akwai wata kissa da kisisina a ƙarƙashin wannan tsarin, ba wai an fito da shi ba ne domin talakan ƙasa kansa ya amfana. Kuma biri ya so ya kama da mutum, domin a 'yan sati 2 da ya wuce baya an zo da maganar tuition fee. Shi sa masu nazari suke zargin cewa kamar wani dabara ce aka fito da ita ta yadda gwamnati za ta zare hannunta, ɗan abin da kake biyan registration a baya, kai registration ka zauna lafiya, to yanzu za ta zare hannunta, sai dai ka samu abin da ya fi wancan, sannan kuma sauran abi ka bashi, shine bashin da ake magana. Kin gane ko?
Eh.
Shi yasa da yawa daga cikin yara da suke tunanin cewa wai kuɗi za a ɗauka tsababa tsirararsa a ɗauka a baka ake munna da sauransu, ina ganin cewa shugabancin ɗalibai na ƙasa ya je ya samu shi kansa sabon shugaban ƙasa yana munna. To ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce shi kansa ɗalibi a mazauninsa na ɗalibin jami'a, idan aka zo da wani policy a ƙasa, ya kalli gaba ya kalli baya, domin yanzu ana ƙarni na 21, kusan duk mutumin da ya je jami'a ana tunanin cewa hankalinsa ya balaga, zai iya tantance daidai da rashin daidai, musamman a tsari na gudanar da shugabanci a cikin wannan ƙasa. Saboda haka ita wannan sabuwar gwamnati, masu nazari suna kallon cewa kamar wani tsari aka fito da shi wanda in ba a hankali ba ɗan talaka fashi da karatu sai dai ya ga ana yi. Kuma 'yar manuniya tana ƙoƙarin ta nuna. Na farko, a daidai lokacin da ka shigo gwamnati an yi multidimensional assessment, kana da mutum miliyan 133 cikin mutum miliyan 200 waɗanda suke rayuwa below line of poverty. Ba wai talakawa ba ne, a'a, ƙasa suke da talauci. To lokaci ne, dama ce a wajenka na ka bibi wajen naira tiriliyan 77 da wancan gwamnatin baya ta je ta karɓo, mai da su, a daidai lokacin da ake zargin cewa ta saka wajen naira tiriliyan 20 da wani abu a harkar wai tallafa wa mutane. A daidai wannan lokacin 'yan ƙasar ka suke fiye da kaso 63 suna cikin wannan rayuwar. Ba magana ba ce ta kai ka yunƙurin fito da hanyoyi da za ka rage ko kuma ka ƙara jahilai a ƙasar ka. Kin ga dai mataki na farko da gwamnatin ta fara fitowa da shi shine na ƙara talakawa a cikin ƙasa. Shi kansa economy ɗin ma ba zai ɗauki tuƙin gangancin da gwamnatin ta masa ba. Na biyu shine ƙara jahilai a cikin talakawa. Ina jin wani manazarci nan yana cewa ai ilimin jami'a daman ai gwamnatoci ba sa ɗauka ko a ƙasashe da sauransu, ba right ba ne, privilege ne da sauransu, ba wanda ya yi musu. Amma ka je ƙasashen ka gani, ilimin firamare da na sakandire irin wanda ake ba da shi a ƙasar nan ne? Ba irinsa ba ne. Ƙasashen da idan suka baka ilimin firamare da sakandire ba za ka iya goga shi da ilimin da aka ba ɗan jami'a a Najeriya ba. Ilimin firamare kawai da sakandire ya ishi ɗan ƙasa ya je ya rayuwarsa, domin zai iya yin lissafi, duk wani preliminary calculation da wani maganar turanci ko rubutu da wayewa da sanin gwamnati da karanta jaridu, wanda ya gama secondary a irin ƙasashen nan ya riga ya wuce wajen. Amma ƙasar da kai karan kanka in ka je ka kalli firamare da secondary ɗin makarantar, an bar local government ta lalata ilimin firamare, state government ta lalata ilimin secondary, federal government ta kashe ilimin jami'a. Shi sa suka yi promoting private university, suka kashe university ɗin ta gwamnati. Yanzu gashi na 100% ma suna ƙoƙarin su janye hannunsu indirectly, kuma a fito da wata dabara. Sannan kuma saboda abin takaici, kamar ita wannan gwamnatin tana da alaka da waɗansu mutane waɗanda suka iya haɗa propaganda ko shirme ta yi. Yanzu jiya jiya na aka canza jami'an tsaro, shi ma ya zama abun yabo. Akwai gwamnatin da ta shigo gwamnati bata canza jami'an tsaro ba.
To bari mu je gurin barista mu ji irin gatan da gwamnati ta yi wa ɗalibai. Gasha ta ce ta zama doka yadda ɗaliban nan za su yi ma kafin ma su samu shi ainihin ma wannan rancen kuɗin. Na san dole akwai tsare-tsare, akwai hanyoyi daban-daban da za a yi. Baka ganin kamar wani ɓangare aka yi wa gata?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Idan muka kalli tarihi, za mu ce Najeriya ta yi namijin aiki a baya a wajen yi wa ɗalibai tagomashin arziki, wanda wannan namijin aikin da ta yi shi ya kawo cewa ɗaliban Najeriya suka zama zaƙaƙurai har kuma ƙasar ta kawo inda take. Za ki ga duk waɗanda suke riƙe da madafun al'amura a Najeriya a yanzu, za ki ga alfarmar gwamnati suka shiga. Ilimin firamare kyauta, sakandire kyauta, littafi kyauta, uniform kyauta. Sannan bacin haka in suka yi digiri, 'yan bokonmu na farko amma haɗa da mota a ba su ladan boko.
Ladan boko.
To su fa waɗannan da suka ci albarkacin Najeriya, wanda kuma duk shugabanninmu, kin gane ko, da na da da na yanzu, in kika ɗauke Najeriya ba su da wani gata.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.